Wallahi aure akwai daɗi, Sumayya, Aminu, fa yau ga ku, kin zama, ka zama, kun zama, dukanku kun zama, kun zama amare. Wai tsaya ma, shin kun san me ke faruwa ma kuwa?
Me yake faruwa?
Abin da yake faruwa shine Sumayya za ta yi aure.
Yaushe?
Ranar Asabar mana, 10 ga watan Jun.
A ina?
A Katsina mana, a nan za a ɗaura auren a Matazuwa, tsohon masallacin Juma'a na 'yan ɗariƙa 'yar yara.
Na samu wannan labarin.
To ai ba kai kaɗai ba ma, kowa ya kamata ya samu wannan labarin, saboda ranar Asabar dai idan Allah ya kai mu Sumayya ta zama amarya.
Amarya kenan.
To amma wai tsaya, ba ku tambaye ni waye angon ba.
And who was that?
Aminu mana, ai shine angon.
Ka ji magana gaskiya.
Maganan gaskiya ma kuwa, saboda nan da ranar Asabar Aminu da Sumayya to fa an zama mata da miji.
Ba abin da zai hana yiwuwar wannan auren insha Allah.
Kwarai kuwa, saboda aure kamar an yi an gama ne in Allah ya yarda.
Kwarai kuwa.
To da farko dai ina gaida iyayen amarya, ina gaida iyayen ango. Duk wani wanda yake da alaka da zama iyayen amarya ko iyayen ango, ina gaida kowa da kowa. Iyayen kirki, addu'ar ku a kullum ita ke haska mu, ba ku yi mana baki. Addu'ar ku take bin mu ko ina za mu.
Wannan gaskiya ne.
Sannan ina gaida abokanan ango Safiyanu, Ankul Ashir, Ibrahim Yusuf da kuma Abbas J Muhammad.
To.
Ƙawayen amarya kuma ina gaida Laurat, Hafsat, Khadija, Firdausi, Sumayya da kuma Ummi.
To.
Sannan kuma ina gaida Naja'atu, Fatima, Saudat da Momi.
Wannan gaskiya ne.
Ba iya nan kaɗai ba fa, ina gaida Ashmat, Naja'atu Abdullahi da kuma Bilkisu.
Kwarai kuwa.
Sannan ina gaida ƙannan ango, ƙannan amarya, sunayen na da yawa, idan na ce zan lissafo su goge min haddan kai za su yi. Ina dai yi ma kowa fatan alkhairi da fatan dai kowa zai ci shinkafa ya baje baje. Daga ƙarshe kuma ina gaida antina na, ina gaida anti Fati, ina gaida Ukuti, ina gaida Zainab Auta, ina gaida Zainab Z, ina gaida duk wasu masu suna Zainab a cikin ƙannan amarya da kowa da kowa ma, da fatan dai kuma za ku ci shinkafa ku yi baje baje. To kada dai ku manta, za a ɗaura wannan auren ne a Katsina Matazuwa, tsohon masallacin Juma'a na 'yan ɗariƙa 'yar yara, ranar Asabar 10 ga watan Jun da misalin ƙarfe 2 na rana.
Kwarai kuwa.
To Allah dai ya kai mu ranar ɗaurin auren nan saboda akwai shagali.
Sannan wannan shagali da za a yi abu ne na al'ada.
Kwarai kuwa, don haka ya kamata kowa ya zo gurin ɗaurin auren nan, sannan kuma ya kamata kowa a shagalin bikin nan da shi saboda za a ci abinci kala-kala iri daban-daban.
Dan Allah.
Kwarai kuwa, ai ina gaya ma yaye ɗan kwambo, abinci ne za a dafa kala-kala iri daban-daban har sai ka ci ka gaji.
Allahu akbar, ashe bazuka zai gyagije.
Ai ba kai kaɗai ba ma, kowa sai ya gyagije saboda abinci ne za a dafa kala-kala iri daban-daban. Kai bari ka ji, har da shinkafa mai kifi ma.
An zo daidai inda nake so a yawwa.
To ai ba iya nan kaɗai ba ma, har tuwon amala akwai da miya agusi, akwai kuma ɓomo a ciki. Bazuka, na san kana ci ko?
Alƙur'an kai yar uba da barbadi.
Don haka dai ina ƙara gaya muku kada ku manta, za a ci shinkafa da miya, za a ci ɓomo, za a ci kifi, za a ci nama, za a gyagije je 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 je.
Na ji daɗin wannan wasan ƙwarai.